Allah sarki, Allah shine abun bauta kuma shine wanda ya cancanta a bauta masa. Wani al'amari mai matuƙar ban mamaki game da ban al'ajabi. Wata rana wani masunci ya fita su da wuri tun kafin rana ta bullo. Da ya ƙaraso gaban kogi, sai ya ga har yanzu rana bata bullo ba. Sai ya samu guri ya zauna a gefen kogin yana jira rana ta bullo. Zamansa ke da wuya, sai ya ji hannunsa ya taɓa wata jaka da take gefensa. Sai ya ɗauko jakar a cikin duhu, ya tattaɓa, ya tattaɓa, sai ya ji ashe duwatsu ne ƙanana a cikinta. Sai ya riƙa zura hannunsa a cikin wannan jakar yana ɗauko ƙananun duwatsun nan yana jefawa a cikin kogi, yana jira rana ta ɓullo ya fara aikinsa na kamun kifi. Yana yi yana jefa duwatsun nan yana cewa ɗaya. In ya jefa ɗaya ya ce ɗaya, in ya jefa biyu ya ce biyu, in ya jefa uku ya ce uku, in ya jefa huɗu ya ce huɗu, in ya jefa biyar ya ce biyar. A duk lokacin da ya jefa dutsen sai ya ji daɗi a cikin ransa. Haka dai ya ta jefa duwatsun nan har sai da rana ta bullo. A lokacin kuma ya jefa dukkanin duwatsun, sai guda ɗaya ne kacal ya rage a hannunsa zai tsumbula shi a ruwa. Sai da ya ɗauko ragowar ɗayan nan kafin ya jefa, sai ya kalli dutsen, sai ya ga ashe lu'u-lu'u ne, ba dutse ba ne. Sai bai gaskata abin da ya gani ba, don haka sai ya murza idanunsa ya ga ashe dai da gaske ne lu'ulu'un ne. Sai ya fara zancen zuciyarsa, yanzu tun dama lu'ulu'u ne a cikin jakar nan, ni kuma na ta jefar da shi a cikin wannan kogi. Kawai sai ya fashe da kuka. Haka ya yi ta kuka kamar ba zai daina ba, ganin cewa ƙafarsa ta tako babban arziki wanda zai canza masa rayuwarsa daga wahala, amma arzikin ya zo masa ne a cikin duhu. Amma duk ya jefa su a ruwa. Shi dai gashi a matsayin wanda ya mallaki lu'u-lu'u, amma guda ɗaya ne ya rage a hannunsa. Wannan shine babban darasi wanda ya kamata mai yi tunani a kansa. Mutane da yawa suna zama marasa rabo kamar yadda wannan masunci ya zama. Sai ka ga sun karar da rayuwarsu ba tare da rana ta bullo musu sun ga wani haske ba. Ita rayuwa dukiya ce babba kuma mai lokaci, amma sau da yawa sai ka ga muna wofantar da ita, muna yin hasararta a banza, kasancewar ba mu san menene hakikanin rayuwar ba. Ita rayuwa ƙayyadaddiya ce, don haka mu yi ƙoƙari mu amfane ta ta hanya mai kyau. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, insha Allahu ka sanya mu daga cikin masu rabo domin samun irin rabo mai albarka, ka kuma kuɓutar da mu daga gujin saba maka akan ayyuka ta hanyar ayyuka munana. Sai kuma wani abu mai mahimmanci wanda ya kamata kowa ya san shi a matsayin namiji ko kuma a matsayin mace. Kin kasance a gabar so da muradin mallaka ga duk idaniyar da ta yi arba da kyakkyawa mai cike da siffofin kyawawan da sun wuce kwatance, misali da duk wani kiyasin mai kiyasi. Kina da dire da sura irin ta matan izza, matan mulki da matan isa da tinƙaho. Fahimta, fuska, zuciya, ma'aunin mizani. Fa'idar darasi daban ilimi.
Fa'idar soyayya, cikar burin zukata guda biyu. Kin kasance a bar kuntata da bege a yayin da zuciya ta ɓace kuma ta makance a cikin duhu ta sarƙaƙiya da sauyin ƙaunarki. Babu kamarki a wajena. Kin sani ke ce muradina, kuma ke ce nake gani na ji daɗi a cikin zuciyata. Kin zamo dinariya mai cike da zallan zaratan zaƙaƙuran sababbin matakai a wajena. Ina da saƙa matsayinki ƙafafu ba su iya kaiwa. Fafare kuma feƙaƙƙun haƙoranki masu sheƙi da walwala a yayin da kika yi tattausar lafazi ko kuma murmushi mai daɗi mai sanya duk wanda ya yi arba da su a tsayen muradin rabuwa da ke a ko da yaushe. Ina yinki har kullum. Ki fesa turarenki ta yadda zan riƙa ji tamkar kina tare da ni a ko da yaushe ko a kowane irin lokaci. Kin zama ruhina da tsokata da bargona da nake rufa da shi a jikina, kuma ke ce ginin jikina da yake gudana a duk sassan jikina baki ɗaya. Kin sace min zuciya a yayin da na kasa mallakar kaina. Dubun gaisuwa ma tashi tare da fiffiken so ta tabbata a gare ki, ya ma'abociyar dukkanin ni'ima. Kin fice kin bar su ba yadda suka iya. Zinariya a bar son kowa, barin wanda bai samu ba. Ina yinki ta wanda ya yi arba da su a tsayen nutsuwa. Kina da siririyar tattausa kuma zazzaƙan muryanki mai sanya mai sauraro a cikin dausayin ƙauna. Burina na jiki a kusa da ni lokacin da numfashinmu za su rinƙa gauraya, ta yadda za mu riƙa jin sautin bugawan zuciyoyinmu a tare. Ke ce sarauniya, ke ce gimbiya, kuma tauraruwa mai haskawa a cikin jerin taurari. Ke ce a bar kallona, ke ce a koda yaushe abin tunanina. Babban buri a rayuwata shine na mallake ki domin samun irin duk abubuwan da nake buƙata na rayuwa. Samun ki kadai zai iya kwantar min da zuciyata, sannan shine zai iya kwantar min da hankali, in ji ni tamkar mutumin da bai taɓa samun damuwa ba a rayuwarsa. Ta fuskacin lallausar magananki da kyawawan kalamai da ka iya maishe ni tamkar jariri. A wani ɓangare kuma, yanayin sanya tufafinki da ya sha bamban da na sauran matan duniya shi ka janyo ni, yakan matsanto da ni mafi kusanci da ke a duk lokacin da nake kallon irin yadda kike sa sutura. Nakan mance cewa da wasu mata da aka halitta a duniya, domin kuwa ke kaɗai na ɗauka wacce ta iya sa riga ya yi mata daidai da jikinta kamar yadda na saba gani. Wannan ne muradina a koyaushe, shi yasa nakan kasa zaune in kasa tsaye a lokacin da nake ganin kina kai kawo a cikin gida, ko kuma irin lokacin da kike batawa a yayin da kike kwalliyan fuskarki. Duk da na san cewa yin kwalliya a fuskarki bata kayan kwalliya ne, domin kuwa fuskarki da kwalliya ko da babu kwalliya ita ce ta masu wanda suka ƙure kwalliya. Haƙiƙanin diri da kyawawan sura ya tabbata a gare ki. Allah ya cika miki siffofi da kuma duk irin abubuwa na ni'ima da kowane namiji zai iya buƙata a wurin kowace iriyar mata. Haƙiƙa godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya mallaka mini mata kamar ki, Ko kuma wacce take cike da jin daɗi a yayin da ta kusanci mijinta abin alfahari? Hakika Allah ya tabbatar mini da rabo da kuma dukkanin gata da nake buƙata. Mai sauraro, kada ku manta kuna tare da shafin Matan Zamani Online TV, kuma ku kasance tare da mu. Domin kasancewa tare da mu, kar ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawan sanarwa, wanda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku gan shi a cikin wayoyinku a take.